وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon kawo wannan lokaci na Ramadan mai mahimmanci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jaa aw idza kanat awwal laylatin min Ramadan futihat abwabul jannah. Idan farkon daren Ramadan ya zo, ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe ƙofar aljanna, falam yughlaq minha bab, ba a rufe ko ɗaya daga cikin ƙofofin ولم يفتح منها باب, kuma ba a buɗe ko ɗaya daga cikin su. Wasu da shayatin, sannan kuma ana ɗaure shi. Wa yunada munadi, kuma mai kira zai dinga cewa ya kai ma abocin alheri da kusa, ya baghi shar, ya kai mai sharri ka kame daga wannan. وذلك Allah yana yin mutane da zuwa ya kawo hadisi 682, Ibn Majah ya kawo shi na 600. Cewa Annabi ya ce, in daren farko ya zo na Ramadan, ana buɗe ƙofofin za a yi mutum har ƙarshen Ramadan. Bayan kuma ana rufe ƙofofin na jahannama, ba za a buɗe su shi ma har ƙarshen Ramadan za a. Sannan ana ɗaure shaiɗanu masu mutane ko masu halakar ko masu halakakarwa. Za a ɗaure su yadda zai zama to ba su samu damar ci gaba da kan mutane. Bayan wannan kuma ya ce, wani mai yekuwa zai yi yekuwa, ya ce, ya baghi alkhair, ya ma'abocin aikin alkhairi, wa ya baghi shar, ya kai mai aikin ɓarna. Kowane dare ya Wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa lokaci ne na garaɓasa, na samun falala da babu. In hadith of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, till the end of the month. In fact, not of the year, till the end of, or not of the nation that goes to the end of the those of the remain open till the end of Ramadan. None of the gates will be closed. Also, the gates of hellfire have been closed at that time. And the devil used to be chained so that they won't be able to be misguiding people or deluding people or spoiling the faith of people. And every day of that Ramadan, there will be a caller that will call people, shouting to them, calling the one to continue with their good deeds or good activities. And also calling the bad ones to refrain from doing bad things. Another one to ransom people in that period of Ramadan. And that used to be every night of Ramadan. Used to bring people from heaven. And the gates of paradise. That is why it's a very good opportunity for us to be able to best use of it. Wannan dama ce ta samu gare mu, mu musulmai da muka yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mun samu dama ne za mu yi wannan don kada lokacin ya wuce Zamanto kuma mun shiga wani hali na da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cewa kuma man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumin Ramadan yana da imani da wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, wa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayi ba wanda ya azumin Ramadan da imani yana da kwaɗayi lada za mu wanda bayan Ramadan ya yi azumin kuma ya salloli da ake yi, shi ma an gafarta masa zunubai. Wanda ya tsaye wani ya fi da cikin dare ya tashi da sallah ko kuma karatun Qur'ani bayan an yi sallah, amma malamai sun yi da cewa sallar da ya yi sallar da ya yi. Idan mutum ya zama cikin dare ya tashi ya yi sallah, an yi dace da Lailatul Qadr. Na ɗaya da biyu, wanda sama da shekara 80 da za a ba shi lada. Wanda kuma mutane suna nuna cewa akwai dama sosai da kamar yadda yake samun wani wata. Saboda haka muke ƙoƙari da neman taimakon Allah don mu samu. We are trying as much as possible, we see that we do not miss our opportunity because this is that requires everything that we have to make the best use of it. We should apply everything to make the best use of this opportunity. Because there is a promise from Messenger or fast the month of Ramadan, you fast the month of Ramadan. The fasting being for the sake of Allah, the previous creation of the world. If we like Allah will forgive us our previous, we keep it and reward from Allah. He will give us the reward and also designate or erase our previous from our book of goodness. And also, whoever prays the night of the the night of the hour, it will be by the reward. Allah will give you which will make the reward. That will turn out to be the testimony reward almost 23 years or more than that. You are going to get the reward of someone who worship Allah sincerely for a waiting period of 23 years because of that particular night that you are now doing. That is why we are so many that we have. Allah ya sa mu. Shi yasa muke dagewa cewa mu shiga cikin masu cikin riba na wannan dama na yin wannan. A jiya kuma mun taro mun karanta ayar Allah ya ce Ubangiji da za a mayar da a cikin sa inda ya sannan kowace rai kuma ba ta da kuma la yuzlamun.
Shi ne saboda wannan, shi ne shi ne saboda shi. Yadda mutum rana ba abin da to shi ne kuma zai gayyato ne wajen sanar da umarnin Allah da kuma ɗora wa kada insha Allah za a yi ƙoƙari a sarrafa wannan lokaci wanda Allah sarki wato duk saboda yake saboda sirrin rayuwar ɗan adam. Ya ce wa
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah zai sanya mishi mafita a cikin al'amuran, kuma zai azurta shi inda bai tsammani ba. Idan mutum ya ji tsoron Allah, ya samu sirrin nasarar rayuwa da kuma sirrin nasarar rayuwar lahira. Na duniya da Allah ya yi. Sannan kuma ya zo min haythu la yahtasib, zai azurta shi inda bai tsammani ba. Tun da mutum ya ne kuma zuwa da saboda Allah ba babu yadda zai yi. Rayuwa ta kai kana tafi da wani lokacin da yake azurta kai sai ba sai da abu kawai aka sai ba yake zai ga abubuwa da su kafin ya yana gobe sai ga na domin saboda cewa duk wanda ya tsoronsa zai sanya mishi mafita ko ya kawo masa mafita cikin halin da yake cikin kunci ko tsanani ko na damuwa. Sannan zai azurta shi inda bai face Allah sincerely, Allah will make a way out. Allah will ease his situation. He keep trusting the blessing because Allah has the remedy. He asked, but he can solve all the problems. Yeah. So the secret of your life or your success in life, your life, here and there, is that but here is Allah will make a way out. Where the people will and will sustain him from where he will not expect. He will give him sustenance from the unexpected direction where he didn't even think of. Because Allah he can do anything he feels like doing. He's able. So that your big problem is not a big problem at all. And Allah told us,
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce idan bayan suka tambaye ka, idan suna da wata buƙata, ya ni ai na kusa da kuma ina jin kiran duk wanda ya kira ni. Duk wanda ka sani a duniya da yake kira Allah, ya ce ina jin kiran duk wanda ya kira ni, duk wanda ya kira ni ba zai ba. Amma sharaɗi shi ne da ya sai an kira da nema cewa da ya shi ko ɗan wani kuma su imani da su ba da idan suka yi haka, to za su zama cikin masu godiya ne, za su zama cikin waɗanda Allah zai dinga ƙara musu ni'ima.
وليؤمنوا
In a zaman sa cewa su yi ya da babban su da and the people were comparing all of every quality, the condition that for the certain or his or is that you should equally answer be on and apply its principles. If you want to see progress in life, idan suna so su ci nasara a rayuwa, an san kira da yadda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma su aikata abin da ya kawo masa, sai a yi sai su samu yadda ta yi kuma da haka ne kuma sai duk waɗannan ayoyi da muke karanta yanzu suna nuna mana cewa ƙashin bayan ya shi ne tsoron Allah. Sannan aljanna kuma ba za a sami shi yasa ma ya gama labarin ya ce uiddat lil muttaqin, ko an tattalin ta ne an tanade ta ne don masu tsoron Allah. Kaga duniya da lafiya ta tsoron Allah. Kana son ka samu aljanna sai ka yi tsoron Allah. Kana son ka samu duniya, idan kuma mutum bai tsoron Allah ba ya samu rayu wannan abu da ke riƙe shi daga samun lafiya. Ta yi wannan arziki da yawa rashin ci na ni bai tsoron Allah, sai kuma na kuma shi zai yi wannan mutum da bai Allah, ko kuma wannan mutum ba shi da rabo a cikin. Domin idan mutum bai tsoron Allah kuma yana samun yana samun nasarori a rayuwa, sai ɗauka shi Allah, sai ci gaba da zaman shi ba tsoron Allah. Amma yana samun jarabawa sai ya tunanin yadda zai iya gyara. To daga nan sai imani shi ya gyaru, sai zama ya tuba da yake sai Allah sai a buɗa masa kuma sai ya samu alaƙa da yake kawo, ya samu duniya, ya samu kariya daga dukkan sharri. Allah ya kare shi, sai Allah ba shi kamar sai sa Allah ya ta fara da Allah ya kuma ku tsoron Allah a cikin da kake wa atbi sayyi'ata al-hasana tamhuha.
Yi mummunan aiki da kyakkyawa, sai kyakkyawan mutum. Kuma ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka, wannan duka ana ƙoƙarin a sa mutane ya zama an yi a yi a wato a gyara mana zukatan. Is to involve our mind. Our mind become clean mind. There was a time they were busy when he was addressing them. He said to them at the time, and he continued. He said to them, or that is the paradise any time of now. All of them looking at the road, that person that will enter the mosque that appear at that time. They were looking at the road, they saw one of them who was a Christian before, they raised his hand. Entering the mosque, they were very surprised to see him. But the fact that Umar, Uthman, and all أبشرنا بأفضل من أعمالنا. أبشرنا. So good that you are doing secretly and well to us. We just like the Prophet that anyone that enters the mosque will be given paradise. And you turn out to be, but you say, you tell us, he said, "أنا ولي الله. I'm a new person. I'm a new human being. I'm not even up to the standard of it. I cannot do what you can do. I want you, but Allah subhanahu wa ta'ala endowed me with clean mind. Sihat sadr. Ibn sihat sadr. Ya ce, ni ina da wani abu. Arziki ɗaya da Allah ya mishi ne zuciya ta hawa. Tun da nake, ya ce, ba na kwana ina kwana da ban taɓa kwana ina cewa na mutum. Idan ɗan uwa ya saba mu, ko ya ɓata mu, ko ya mun wani abu da ba daidai, ko ya cutar da ni, to zan ƙoƙari a yi sulhu a fahimci juna, ko kuma a fahimci inda matsala take a gyara. Amma ba na zuwa da damuwa ba. Sannan kuma sai abu na biyu ya ce, wa tarku ma la ya'ni, kuma ba na sa wato ya ce fuskar tana da lokacin da ya shigo masallaci sai ya ce, ba mu labari. Menene kake yi da ba ma yi, wanda muke so mu ma mu dinga yi? Ya ce, na yi tunani da wani, bai jin akwai wani abu da nake yi da ba ma yi. Da yiwuwa ma kun fi ƙoƙari. Sai dai ina da wani abu da Bayan kwana 2 yanzu sai ce wa ma la ya'ni, sannan kuma yana ba wannan faɗa ta wanda bai san shi ba. Abin da ne shi ne ya ce yana da zuciya. Wasu kuma malamai suke ce to zuciyar da ta daina shirka ko ba ta shirka, da da shi ba musulmi ba ne, yanzu ya daina shirka, ko tun da ya musulmi bai ƙara shirka, ya juya wa shirka baya ne. Cewa bai kuma ya da yau. Saboda haka, Allah ba mu nasara. Wanda ita ma ne tana magana ne akan bashi wanda ya magana riba. Akwai bashi da riba ke shiga. Shi ne bashi da za a ce ga bashi haka, amma an tashi a kawo maka. Sannan bayan wannan kuma da lokacin da ya mutum ya kawo ninkawa har yayi yawa. Sai a nan kuma wannan ayar ya ke zuwa nuna cewa suna wata suna yin bashi. Shi ne a dinga rubutawa a rubuce. Idan mutum ya karɓi bashi, ko za a karɓa a wajen shi, ko kai za ka bayar, ko kai za ka karɓa. A nemi wanda ya rubuta, ba wanda zai bayar ba wanda zai karɓa, shi ya zai rubuta. Wanda aikin da ya sai a sa shi ya rubuta. To kai da za ka karɓi bashi ko za a baka bashi, ce ni a kan wani ina neman bashi na miliyan 1 a wajen Mamman wani. Sai shi kuma ya amince ya ba nasa ƙarshen wata mai zuwa ko kuma 27 ga wata mai zuwa. Zan neman sa kuɗi. Ya amince ya ba shi. Kuma gaban wani da wani da shi. Saboda haka sai a rubuta, bayan rubuta sai kai a sa hannu, kai ne mai ba samu wanda za su ba da shaida. Sai su ba da shaida tare. Sai zamanto an samu shi ne musulunci yake da cewa ya ayyuhal ladina amanu, yake kawo fagen saukar da bayanin abubuwan da a wannan aya Allah yake cewa ya
أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ayyuhal ladina, ya ku masu imani ko ku waɗanda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma. Idan za ku yi yarjejeniya a kan bashi bayan kun ba ku zuwa wani lokaci ƙayyadadde, shi ku rubuta wannan bashi, ko kai za a bayar, ko kai za a ba, a dai rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adl. Kuma a tsakaninku a samu marubuci ko mai rubutu wanda zai rubuta muku da adalci, wanda ba zai ƙara wani abu da rage wani abu ba. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Idan aka samu mutane ce ya yi rubutu, kada ya ƙi yin rubutu. Wannan ilimi to ya amfani da wannan shi ne wato ma'ana ne kada ya ƙi. Da ka ce ka zo ka rubutu, ka zo ka za ka zama kayan aikin lada ne. Ko da kuwa su ba za su baka wani aikin lada. Falyaktub, ya rubuta, walyumlil alladhi alayhi al-haqq. Wanda za a bai wa bashi shi ne alladhi alayhi, shi ya ambaci abu, ya ambata ko ya ambata ko ya faɗi abu. Wato ma'ana, kai da za ka karɓi kuɗi ko ka karɓa, ko kake so a baka, kai za ka faɗi cewa kaza ne ka nema kuma an baka, amma da sharaɗin kaza. Ne yake cewa wanda haƙƙi ke kansa ya karanto bayani. Wajen cikin za a rabba, amma ya ji tsoron Allah Ubangiji su wajen faɗin, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu a cikin. Idan ka nemi miliyan 1 ne, ka ce za ka ce miliyan 5. Ko da kuwa wanda kuke haka da shi bai san ilimin ba ne, kada. Fa in kana alladhi alayhi al-haqqu safihan aw da'ifan, idan wanda ya kasance haƙƙi na kansa ya zama mara wayo ne, ko kuma in aka ce mutum haƙƙi ne, Mai rauni zai yi ko yana da matsala ko rashin lafiya ko wani aw la yastati an yu'min, ko kuma shi bai iya karantowa. Falyumlil waliyuhu bil adl. To wanda yake majibincin lamarinsa ko wani wanda yake ƙarƙashinsa zai iya bayani. Kuma amma kusa da shaidu biyu daga cikin mazajen wanda za su zama shaida. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje biyu ba sai namiji ɗaya. Fa rajulun wa imra'atan, a madadin namiji ɗaya, sai su zama namiji shaida. Idan namiji biyu ne shi kenan, amma idan namiji ya zama mutum ɗaya, za a ɗebo mata biyu a madadin ɗaya namiji, ɗaya namiji, sai su zama mata biyu ne zai rage namiji ɗaya kuma. Mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga cikin wanda kuka yarda da su cikin masu ba da shaida ne, da kuma kun amince da su cewa ba ba ne, ba a taɓa sanin su da ha'inci ko ƙarya ba. Abin da ya sa aka ce to a samu namiji ɗaya da namiji ɗaya ne, shi ne an tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta manta ko ta kuskure, sai ɗayan ta tuna mata. Ita suna da rauni cikin juna. Saboda haka idan ɗaya ta manta, sai ɗayan ta tuna mata. Sai ta manta. Ya sa da ya wala ya aba. To wannan gwamnati da musulunci ya faɗa shi ne shi kuma bature yake so ya kore shi ne babu wannan. Ya sa yake cewa wa wannan da biyu duk abin da Allah ya ce gaskiya ba su bisa a wani ya kamata domin kawo da ya ko kuma dan ya gama da lafiya. Shi ke da ya Asali ma shi ne ya ba wa mata. Ne ya ba wa mata. Gaskiya. Akwai dalilai da yawa da suke nuna cewa musulunci shi ne ya ba wa mata. Domin farkon musulunci ya mata har gadon su ake yi. Wani ya ce ina ko ya tarar da ba ta da mata, ya ce ta yi ake gadon hula. Inda za a gaji ko a gaji gida ana da cewa musulunci bai da wannan. Ita mace mutunci ne. Shi bature da ke neman da ya shi mutum da yake kuma da shi da ke kuma da zama kaya, su ba su gane ba. Saboda haka musulunci ne ba su yi.
Cewa abu da yake nuna ne kawai shi ne Allah ya san dalilin da ya sa ya ce idan ba maza biyu to a samu ce mata biyu su yi zauna a madadin namiji ɗaya. Allah ya san dalilin daga ciki sai ya nuna wancan suna da rauni a tunaninsu, sai ya ce suna da, sai ya ce idan ɗaya ta manta sai ɗaya daga cikin abin da zai yi. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Kuma sannan idan aka kira masu ba da shaida, domin aiki ne da Allah ke son a yi, ko kuma aiki ne da wanda idan aka yi, to za a samu lada babba. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi. Kuma kada ku sake ya rubuta shi, shi wannan bashi, ko kaɗan ne ko da yawa ne a rubuta, ko da yawa ko ba yawa, dai rubuta shi ya rubuta. Ya ce yana daga cikin abubuwan da ba cika yi. Shi wannan magana da ya yi, yana da abubuwan da ba cika yi ba. Akan yi ba da bashi ne ba ba cika ko ba cika ba, akan yi ba da bashi ga iya mutuwa sama bashi a wani lokaci ma ta ba da ba. Gaskiya ba ta shi kuma ba ta lalace. Saboda haka sai ce, zalikum aqsatu inda Allah. Shi ne kuma wato ya kuma an yi adalci, ya kuma adalci, an yi adalci. Wa aqwamu lishahada, kuma ya fi zama an samu tsayuwar dalili ko hujja. Wa adna alla tartabu, kuma ya fi sanyawa kada daga baya za ta wani baki ta bayan ne. Bayan kaza ne, to gudun kada a samu wannan jayayya ko wannan takaddama, sai ya ce a rubuta. Saboda haka Allah ya ce, illa an takuna tijaratan, illa an takuna, illa
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, illa an takuna tijaratan, sai dai fa idan abin ya kasance cinikayya ne wanda ake so a kulla nan take, tudiruna ha bainakum, wanda kuke Cinikin da za ka sai abu yanzu a ce ga shi nan ɗauka. Sai dai irin wannan ne wanda ba ta ba a tsarin ba. Tunda dai ciniki ne. Sai ce sai dai idan abu ya kasance ciniki ne wanda yake abin sayarwa ne na hannu, za a yi ciniki, ba cinikin kuɗi a samu shi ba. Walaisa alaikum junahun, idan aka yi babu laifi Allah ta tuba. Wato kaga da wajibi ne domin lalle ko ba tsananta ba. Da na ba wa ashhidu idza tabara'tum, kuma ku sanya shaida bayan kun rubuta. Saboda haka ku sanya shaidu idan kuka zo ya ba da ci sa shaida, a samu shaida ko shaidu da su tabbatar da abin da wa yu'allimukum Allah Allah. Wala yudarra katibun wala, kada a cutar da mai rubutu ko kuma mai shaida. Mai rubutu kada a sa shi rubuta abin da ba, ko kuma mai shaida shi kuma sa ya ba da shaida kan ba shi labarin shi ba da shaida, ko kuma kafin ya wani abu ya faru sai ya zo ya tafi wani sashen abu, bai san wancan mai fara faruwa ba, sai ba ga sai tafi da tunanin wanda ya sani kawai. Kar a yi haka. Ya zo saboda ya zama ba da abubuwa tare da shi kuma a cutar da shi a cikin lamarin. Sai ce bayan haka kuma ya ce wala yudarra katibun wala shahid, kada mai rubutu a cutar da shi ko shi ya cutar. Kada shi ne ya rubuta ko a cutar da shi. Haka kuma mai shaida ma kada shi ma ya rubuta. Ba a cutar da shi ma da shi ma. Kada shi mai shaida ko mai rubuta su ma kar su kowa, kar su cuta su ma. Wa in taf'alu kuma su rubutu aka ba da shaida, wannan aiki ma ya zama fasikanci, ya zama aikin fasikanci. Kun da da shi kun je da wani ba. Allah yu'allimukum Allah, kuma Allah madaukakin sarki yana sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wannan bayanan da ake kuma yanzu Sa'id bin Musayyib yake cewa ya samu labarin cewa wannan ayoyi, wannan aya kuma ita ce aya ƙarshe da aka saukar, kuma aka wato daga saman ko kuma daga saboda wato a wani ne tana da yawa. Wasu kuma suna ganin cewa wattaqu yawman turja'una ila Allah Ko kuma a lokacin To abin nufi dai, wannan aya tana da kyau kuma tana ɗauke da bayanai da jan hankali da faɗakarwa. Ya fi kayan kan kuma ya zama yana da tsari, tsari mai tsari wanda zai sa mai bayarwa ba zai damu ba, wanda aka ba ma ba zai damu. Dan an tsari. Kuma sai Allah ya sa hanyar biya, wato sauƙaƙe hanyar da za a ya zama tsari. Sai a samu sauƙi yadda za a samu damar biya. Amma in ba tsari ba, shi ɗan sai ya hana a samu dama. A to ba san yadda, ba san adadin ma abu ba, ba san yadda an bashi da bayan kawai. Ba rubuta ba ko ba da ba wani abu da ko da bai kai ne a kai. Yana nuna cewa duk abin da aka rubuta shi ne mai rubuta. Ko kuma kana ji kana gani ka fahimce shi, ko da bai rubuta ba ma ka san ko ya fita gaba ɗaya ma, da babu shi ma ya fi kawai. Shi da aka kaga yadda ba zai zama wani a samu mishkila ba wajen fahimtar yadda za a sarrafa shi. Kuma akwai bayanai da dama da shafi da cewa ba wai da bayan an yi ta kuma wani bayani kuma ainihin za a ƙara ƙarin bayani, bayan mun ƙara bayani a kai, da kuma ya a ainihin ƙarin kai da kuma suna ganin cewa kuma tsanani ne addinin ba, suna ganin akwai takura, takura. Haka ne gari mafi yawa. Shi yasa ma shi wancan kafirin na kalma ke cewa wani abu da suka yi in ɗan adam su ji daɗi su yi walwala ne a yi addinin da take domin da takura. Because it is because of all the international pressure. Wasu na ganin cewa yana cikas na rayuwa a lokacin da ba an nawa da ba shi ne ke kawo Bayan kuma ba gaskiya ba, shi musulunci sauƙi yake kawo ta. Islam does not bring problems and easing every hard situation. Every situation that is Islam is bringing it into an atmosphere. It's bringing it down or closer to the understanding of the people so that you will not only talk it is not a difficult you will understand how to live. Musulunci shi ne wannan. Saboda haka insha Allah muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama cikin wayanda kyawun. We are praying that Allah Ta'ala will put us among the ones that are selling the beauty of religion in public. People will come and admire it, or even embrace it. Because some caution that this is how beautiful Islam is. Islam is Saboda haka, ya sa kuma shi bai san ma musulunci ya yi magana, bai san da wani tsarin da ya yi ba ne da za a yi bashi. Ko banki ba ta taɓa wani tsarin ko kuma da ake kira Turai ba ta kai tsarin da musulunci shi yawa. Saboda haka yake harka ce ta duniya, ai ba ta ce Allah ba mu dama insha Allah mu duba shi ne. Kuma da Allah, sannan kuma insha Allah, mu mai wasu fa'idodi, sannan sai mu zuba gaba, duk da cewa dai muna so ya zama da gobe ya zama ranar jawabi. Sai kuma Allah ya yadda muna cikin masu fitowa shi ya ruwa, abin da bai sa ba. Wannan ma da cikin musa ya zo. Sai shi Allah ya ba da ya ya ci cikin da ya fara zuwa a cikin da yake da jiya nan kawai wata wasa da ta fara da muka je makabarta maka da ne, amma ya tana muka. Ba wai ba lafiya ne ya kwanta ba. Kaga ɗan kasa abu sai wanda Allah ya shi yanzu bai san ba zai kai, bai san ba zai kai yau ba. Ya gama shi da kayan sallar shi ne. Kaga Allah ya kowa ya ji shi ba zai sha ba zai ba ya sha. Allah shi ne ya duniya ba. Amma Allah ya shi ne ba.
kamar da kuma da wuce da gida. Ai ma ya shago ai an samu da za a a ciyar da ba kamar da kake da shago haka kuma da wannan zai tuna gyara kuma zai dage da ibada, zai dage shi ne kuma bai so a yi don ka dage ko don ka gyara, bai so a gyara, bai so a tuba, bai so a duk wani abu da ne shi sai sharri don ya samu abokan zama a gidan wuta.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah yana cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, ne yana cewa lokacin da aka gama hisabi ne lamma mata shi da ya ta ya wuta ya ku ya wuta saurara domin ne ba ba kamar duniya ne wannan son ku sani inna Allah wa'adakum Allah ya cewa duk wanda bai bauta masa ba, duk wanda ya shirka shi ya yi alƙawarin. Wa wa'adtukum fa Allah promised you a true promise. But I promised you a different promise. I will the Sabbath or the Sabbath your soul or misleading your soul or deceiving you in the life of the world or in the life. Spend money. ووعدتكم I promise you that Allah ya muku alƙawari ya na gaskiya wanda ga shi ya cika. Ni kuma na muku alƙawari na ƙarya. Wa ma kana li alaikum min sultani. Ni ba ni da wani dalili da iko a kan wanda ne amfani da shi. I have no authority upon you or any power over you. Or ba wani abu da na amfani da shi ne shi ne ya ban yi amfani da komai ba. Illa an da'awtukum, sai dai kawai na kira ku. So you answer the invitation unknowingly or because I deceived you, take information or temptation. Saboda na ne da rudani, na kawo rudanin tunani, na sa zukatan ku sun samu da saboda haka Allah ya muku alƙawari da gaske na kuma ya ce Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ku zargi kanku. Kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Not blame me, blame yourself. Because I don't see you. Ba wanda na tilasta da kai. Ni dai na muku zaƙin baki dabaru ne. Na cewa yana kawai. You are to blame yourself. No? Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Ni ba mai iya taimako. I cannot assist you in the Neither you assist me in the assist me. And I will equally, not I equally cannot. But let me tell you, today I'm not with you again. I'm no longer with you. Kaji ko? Wai da aka zo jahannama da ya ce to ni shi da yau da na ba ta da duniya.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Allahu akbar. Allah ya cewa kamar yadda shi ya ce masa kafirci, da ya kafirce wa Allah, sai ce to, sai ce ni bari'un minka, ni fa ba ni ba kai. Tunda ya riga ta shi ya kawo ba ni ba kai. Inni akhafu Allah. Ina tsoron Allah Ubangiji. Bayan ya sa ka kwafsa shi ne ba, ya raba ku da Allah sai da shi yana shi da kai, ya koma wajen Allah. Ko kai ya ne ma yake yi. Bai tare da Allah, bai koma wajen Allah ba. Amma yanzu ka sake shiga baƙin ciki ne zai ga maka. To Allah ya ce ƙarshen sai da mutu. In ya yi sai zama to ƙarshe ne da za su shiga wani su gaba.
So both of them will end in hellfire at the end. And that is the deserving of the wicked people. To a taƙaice dai, insha Allah nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin abin da muka gabatar, ya sa ya yi albarka, kuma ya ba mu duka ladan da ake samu. Insha Allah idan muka samu dama kamar yadda muka ce ɗin goben, sai mu ƙara faɗaɗa bayanai akan wannan abu. Sannan kuma bayan haka, insha Allah, sai kuma a yi jawaban rufewa, wadda sai kuma mai yawan rai, tunda harka ce ta Allah, wadda muke roƙon sa gobe ya ta da cikawa. Da muna da kuma ya samu dacewa. Ya yi wa dukkan damuwoyi jagoranci
Kowa da irin buƙatar, kowa da irin damuwar da yake Allah ya yi. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su da wanda a yau ɗin nan wanda yake yau ne Allah ya karɓi rayuwarsa a Malam Abdullahi.